Ba alkhairi ba ne, kuma malamai suna ji, kuma ba daɗi suke ji ba. Dan dai kawai a tsarin ka shine malamai kar su narke a siyasa. Amma da tun ka ji mu a rediyo, wallahi muna ta bambami yanda kowa ma yake yi. Ko yau ɗin nan da niyyar na je wata tashar yaɗa labarai ne, na je na yi magana, amma dai abin nan aka yi ta kai kawo, ba a sami airtime ɗin ba da sauransu. Da haka amma wannan kada ya sa wannan tafiyar wai ta samu wani rauni a tare da ita, wai ko wani mutum yana magana da za ta yi tasiri. Duk masu yin wannan magana, wallahi tatsuniya ce. Alƙawura ne suka ɗauko, an ba su 'yan wa'yansu 'yan abubuwa, wani an ce masa in an yi za a ba shi mataki kaza, wani an ce masa Hizba, wani an ce masa shari'a, wanda Hizban nan fa ba dan Allah ya yi ka ba da babu ita ma a jihar. Kai ne ka kirkiro ta, kai ne kai funding ɗinta, ka ba ta kowace irin kulawa. Kuma lokacin da ka dawo a karo na biyu, kuma ka sake inganta ta, ka zaɓar mata mutanen da za su jagorance ta, wallahi ranka ya daɗe, sai Hizban nan sai da ta fita daga cikin Najeriya har Ghana, Kamaru, zancen wannan Hizbar ake yi. Kuma a lokacin da kafin ka zo ba wanda ya santa a duniya. Kawai wuri ne na raba wa 'yansu mutane kuɗi, ranka ya daɗe. Wuri ne kawai na yi wa 'yansu mutane alfarma, amma ba wai wuri ba ne da za a yi wani abu wai da za a ce wai na kirki. Amma lokacin da ka zo, da yake aikin ake yi da gaske, an yi auren zawarawa, an yi kaza, ana sulhu, mutane da yawa yanzu, ranka ya daɗe, ina tabbatar maka yanda mutane suka amince wa Hizba, wallahi ba su amince wa police a Kano ba.
Gaskiya ne wannan.
Tashi a garin nan, kowa ta za a ce a tafi gidan Hizba. Kuma wallahi ginin da kai ne ya sa wannan gurin yake zaune a haka. Haka kuma in aka koma shari'a commission, yanda ka inganta gurin da tsarin da aka yi, yanzu ga su nan kwamishina ne na shari'a na ɗaya, in za ka same su da approval bai gaza 70 da wani abu ba, ranka ya daɗe. An yi approve amma babu ko sisin kobo, ballantana su yi aikin. Kaga ranka ya daɗe, tatsuniya ce kawai ake yi, ana yi wa mutane biri boko, ana faɗan addini wanda ba kuma shi ake aikatawa ba. Ranka ya daɗe, wallahi wannan suna tare da kai, kuma da izinin Allah a wannan jihar, kai har a ƙasan nan, wallahi ranka ya daɗe, da izinin Allah jam'iyyar PDP zai tashi. Ana so ba a so, kuma yanzu ayar da ta auku a yau, in ban da addu'a ba abin da zai sa a kama ballot.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ban da addu'a, tsantsar addu'a, wallahi ita ce za ta iya tona abin da yake ɓoye ya bayyana, kowa ya gani. Kuma sai gashi abin ya bayyana ba tare da ko duk ɗan Najeriya bai san haka za ta auku ba.
Gaskiya ne.
Ko ku da Allah ya ba ku zurfin ilimin siyasa, ba na jin kun gano za a gano wannan ballot paper. Amma Allah kawai sai gashi ya bayyana ta. Ba wani abu ba ne, addu'ar mutane da yawa da 'ya'yanmu da matanmu a cikin gidaje. Mutane na ƙaunar ka. Wani aka zo gidana da wani sabulu da wani wane ne, an zo tallar wani mutum, sai wata yarinya ta fito daga ɗakin mamanta, ita ce wai Abba Gida Gida ne? Sai aka ce a'a, wannan Salihi ne. Ta ce ba ruwanmu da wani Salihi, mu Abba Gida Gida kawai muke. Saboda haka wannan baiwar Allah kawai sai ta kama hanya ta wuce. A taƙaice ranka ya daɗe, wannan tawaga wallahi ta zo ne ta nuna maka goyon bayanta gare ka. Da wani soki burutsu da hayaniya da ake duk ba za su kai gaci ba, alamar faɗuwa ce. Domin abin da ya faru ɗin, ranka ya daɗe, ya faru rana ne irin ta yau, kuma aka ji shi irin ta yau. Amma ranar Lahadi da garin nan ya ɓarke ta kudu ta arewa, abin da ba a taɓa zaton za a iya tarawa ba, Allah ya tara maka shi. Kuma duk wanda ya zo gurin nan, wallahi dan kai ya zo shi. Ba wanda ya zo gurin nan ba dan kai ba. Da wannan sai kowa ya karaya. Yanzu an gamsu cewa in Rabi'u Kwankwaso na raye, Allah ya ƙara maka yawan rai da lafiya, wani mutum ba zai yi gwamna a Kano ba sai ka goya masa baya. Ranka ya daɗe, sai suke ganin cewa ya za a yi a san yadda za a ɓata maka mutunci, a karya ka, don kowa ma ya tsallako ya wawuri abin da zai wawura. Inda a ce ma mutane na da kyakkyawar manufa, wannan ba abin nan ba abin nan. Amma manufa ce ta ya za a yi kawai mutane su ci abinci ko wani abu, su cika aljihunansu da dukiyar mutane. Ranka ya daɗe, ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maka nisan kwana da imani. Wannan jajircewa da ƙaunar jama'ar jihar Kano da ƙaunar arewacin Najeriya, wallahi duk ɗan Najeriya ya san kana da wannan. Azzalumi ne kaɗai ba zai ce kana ƙaunar Kano, kana ƙaunar Arewa ba. Azzalumi ne kawai ba zai faɗi haka ba. Duk inda muka zagaya muke zuwa wa'azi a faɗin ƙasar nan da wajen ƙasa, kowa zai maka kirari da wannan abu, sai dai wani son zuciya kuma ya taso daban. Muna fatan a rayuwa Allah ya maka tsayin da wata rana za ka riƙe Najeriya gaba ɗaya ta izinin.
Allah. Ba za mu daina maka addu'a akan haka ba, ba za mu daina goya maka baya akan haka ba, matsawar waɗannan manufofin naka su kake kansu, da izinin Allah wallahi mu.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Malam Mustapha, bismillah. Qadi Mustapha Sheikh Nasir Kabara.
Zai rikodin ne?
No need to
والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan haɗuwa da aka yi damun ba ita ce farko ba. Waɗannan malamai, manya-manyan malamai da shi mai girma jagora yake haɗa fuskokinsu a koda yaushe, wanda ba don gudunmawarsa ba a Kano, waɗanda akwai waɗansu daga cikin ɗariƙa, wasu daga cikin ahalin sunna, ba abin da suke so irin a ce Kano ta ƙone, wannan ya make wannan, gobe a make.